To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, kalaman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City, wato ɗan wasa Rodri, akan ɗan wasa Vini Jr. Mun riga da mun san tsama da ke tsakani biyo bayan rasa lashe kyautar Ballon d'Or da ɗan wasa Vini Jr ya yi, wanda aka ɗauka aka bawa ɗan wasa Rodri. Ɗan wasa Rodri ya magantu akan ɗan wasa Vini Jr. Ya ce mutane sun yi ƙoƙarin haɗa shi da ɗan wasa Vini Jr. Ya ce alhalin kuma abin ba haka yake ba. Ya ce yana da matuƙar girmamawa ga ɗan wasa Vini Jr da kuma abin da ɗan wasa Vini Jr ya yi a shekara ta 2024. Ya ce amma kuma wasu mutane ne na daban suke yanke hukunci akan ɗan wasan da zai lashe kyautar Ballon d'Or. Wato dama ni tun da na fahimci abun fa na gane cewa akwai siyasa, na fita daga cikin wannan lamarin. Ta ya za a yi a ce ɗan wasa ya gama bajintansa, amma wasu 'yan son zuciya ne daban za su je su ce ga wanda suke so ya ɗauki wannan Ballon d'Or kuma shi za bawa? Shekaru da dama wanda muna ganin cewa 'yan wasa da dama wanda ba su cancanta ba, an ƙi ɗaukar Ballon d'Or a basu, an je an ɗauki wanda ake so an basa wannan kyauta ta Ballon d'Or. So kun ji kalaman da ɗan wasa Rodri yayi, ya ce yana matuƙar girmama ɗan wasa Vini Jr da kuma abin da ɗan wasan yayi a shekara ta 2024. Ya ce amma kuma wasu mutane ne na daban suke yanke hukunci akan wanda zai lashe kyautar Ballon d'Or. Shin daga ƙarshe me za ku yi faɗa dangane da waɗannan kalaman na ɗan wasa Rodri? Mu haɗe a comment section.